Kallo da
Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Kasuwa Gidan Hada-Hada, wanda RM Hausa TV Abuja take gabatar muku da shi. Yau dai ga mu a kasuwar Beirut Road da ke jihar Kano, inda za mu tattauna da shugaba a wannan kasuwa. Ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so ka gabatar musu da sunanka da matsayinka na sabon ciyaman a wannan kasuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Masu kallon mu da sauraro, ina ma kowa fatan alheri. Sunana Ambassador Kabiru Musa Haruna, wanda aka fi sani da Caps, chairman na Beirut Road.
Ranka ya daɗe, a matsayinka na shugaba a wannan kasuwa, za mu so mu ji irin ƙudurce-ƙudurce da ka zo da shi na kawo ci gaba a wannan kasuwa da kuma ƙoƙarin da kuka yi na ƙara gyara kasuwa.
Alhamdulillah, ba abin da za mu ce da Allah sai dai mu ce alhamdulillah, mun gode mishi. Kamar yadda kika faɗa ɗin, lokacin da na zama chairman na riƙo a kasuwar nan, na ga 18 ga watan Nuwamba aka zaɓe ni a matsayin chairman na riƙo a wani lokacin. Farko abin da na fara yi shine, a cikin handing over note da aka bani, a ciki haka na dudduba shaguna nawa muke da su, security kasuwa nawa muke da su, da kuma ita kanta asusun ƙungiyar nawa ce a ƙasa a lokacin. So na bibiya, sai na ga cewa report da suka bani ban gamsu da shi ba. Dole ta sa lokacin nima da kaina na tashi team ɗina da sa su je su mun su ƙididdige mun gida nawa muke da su a kasuwar a lokacin, da kuma shaguna nawa ne, da su kansu mazauna kasuwar ma gaba ɗaya, ina son san adadin su gaba ɗaya. Duk da dai na yi ma na fi shekara 20 a kasuwar nan, ina da ɗaya daga cikin board of trustee na kasuwar a lokacin, a yanzu ma haka. Sannan kuma na yi sakatare na kasuwar a lokacin sama da shekara 5 a baya. So da yanzu na zama chairman yanzu, duk ina da wani experience da sa a ƙirga mun shaguna nawa muke da su. So bayan na gama ƙirga, so akwai abubuwa da ake yi ƙarshen wata, akwai ma'aikata da ake biya na masu gadin da muke da su na dare da na rana. Sannan kuma akwai wanda ake ɗan bibbiyan su allowance haka da sauransu. Sai na duba asusu a lokacin ₦4,000 kawai na iya samu a cikin asusun namu. Na ce so Allah ya taimake ni dai mu ga ni ma kar na ji kunya, don abin da nake samun rahoto a baya, duk lokacin za a biya masu biyan masu wannan ayyukan a kasuwa, sai an nemi rance ma ke iya biyan su albashi. So sai na ce to bara ni ma na gwada nawa basira mu gani da kuma hikima. So na haɗa team, na je suka fara aiki tuƙuru. Waɗanda suke aiki a wannan lokacin na canja su, suka zagaya. Ranar farko ina ga sun samu kuɗi masu yawa a cikin ƙanƙanin lokaci. Kafin ka ce mai kwana 5, 3, 4, 5, ana haɗa kuɗin ma da na sallama masu gadi a wani lokacin. Kuma su ma suka yi mamaki. Da kuma shi kansa wanda suke haɗa kuɗin sai an ce ya ranto can, ya ranto nan. So dan samu dai cikin hukuncin Allah na biya su, muka ci gaba da wasu aikace-aikace da sauransu a lokacin. Sai a lokacin sai nake ganowa cewa ita kasuwar ashe tana da hanyoyin samun kuɗi da yawa, duk zirarewa suke yi. Sai nake bin su ɗaya bayan ɗaya ina tuttoshewa. So aƙalla dai yanzu cikin wata ɗaya, cikin kwana 13, na tara kuɗin da za a iya biyan wannan masu aikin kamar sau a wata 3 a baya. So gaskiya ni kaina wannan abin da na yi, ni kaina na gode ma Allah, kuma wannan ya ƙara bani ƙarfin gwiwa da kuma ƙarfin gwiwa cewa zan iya yin fiye da haka a kasuwar da sauransu. So gaskiya ina gode ma Allah wannan abun da na fara yi. Sannan kuma mutane sun fara yaba cewa ashe ana iya samun a biya mutanen da kuma a yi wasu abubuwa da mai aiki a baya, shekarun baya da sauransu. Wannan shine dai a taƙaice.
Ranka ya daɗe, mu ɗan dawo baya kaɗan. Za mu so mu ji taƙaitaccen tarihinka da irin gwagwarmayar da aka sha kafin a sami kai a wannan.
Masha Allah. Kamar yadda kika tambaya, na farko an haife ni 1082, 23 August 1982, Na yi primary ɗina farko, na yi primary ɗina a Lagos State. Akwai makaranta da Jubril Martins Memorial Grammar School. Na yi zuwa primary, na gama, na shiga secondary. Na yi junior secondary a Lagos, Jubril Martins Memorial Grammar School. Na zo na karasa secondary school ɗina a Aminu Kano Commercial College. Muka yi kandi a year 2004. Daga nan na ci gaba, na shiga Jami'ar Bayero. Muka ci gaba da karatu, na yi diploma, har na zo na yi digiri da sauransu a wannan shekara. So daga nan na ga cewa ya kamata, bana manta lokacin da GSM ya fara fitowa ma, ina secondary school a lokacin, that was 2003. Na ga yana da sha'awar cewa harkar nan ta communication, farko layi ya fara zuwa da shi irin, sai na ga cewa yana da interest. In na taso daga makaranta zan je in dan sai layi haka a cikin unguwa, da kuma na dan buɗe ƙaramin kiosk a wani lokaci, bana mantawa. A haka dai, a haka dai, har na tsinci kaina cikin kasuwancin communication da sauransu. Wannan kuma sai ya ƙara bani sha'awa cewa harka ce wannan kusan ta matasa. Duk mutumin da ya karatu ma dai tunaninsa dai ya zo ya aiki, kuma communication akwai ayyuka da yawa da za ta iya samarwa. To kin ji a taƙaice da abin da ya sa na tsinci kaina cikin harkar waya. Yau kuma gashi na zama ciyaman ɗin 'yan waya ma gaba ɗaya.
Wane irin harkokin kasuwanci ake gudanarwa a wannan kasuwa?
Eh to, ita kasuwar Beirut Road kasuwa ce mai ɗimbin albarka, wanda da duk wanda ya san Beirut Road a baya, kasuwa ce kusan ce gidaje ne da na ƙwarori da kuma ɗaiɗaikun haka 'yan arewa da kuma Hausawa haka da sauransu. Zuwan wannan GSM ɗin yasa tun da yawanci nan ne, nan da farm center da post office aka fara harkar waya a Kano gaba ɗaya. A hankali shaguna da gidaje suna koma kasuwa, har masu sai da gaban sami, masu gyaran waya da masu sai da waya da masu sai da irin abinci haka da sauransu. A hankali kasuwa sai ta rikide ta koma da 'yan waya. A hankali cikin ƙanƙanin lokaci, kafin shekara 5, kafin ki sani, kasuwa ta zama kasuwar waya. To kuma kamar da kika faɗa min cewa wani irin harkoki ake gudanarwa a kasuwar, yanzu a kasuwar namu akwai masu sai da waya ta hannu, akwai masu sai da waya sababbi haka, akwai masu sai da screen guard, muna da masu gyaran waya, muna da masu sai da abinci, muna da masu sai da yadiddika. Wato in aka ce miki kasuwa ta ƙunshi abubuwa da yawa. Akwai masu harkoki daban-daban a kasuwar nan, wanda kowane rana in aka fito muna da samari da kuma matasa wanda suke gudanar da harkokin kasuwanci a nan kasuwa, sama da mutum 10,000 haka da sauransu.
Wane gudunmawa wannan kasuwar taku take bayarwa wajen tallafawa matasa?
Eh, kamar da na faɗa miki da farko, kasuwa ce kusan ta matasa. Don ni ma kika dube ni, za ga kusan ni ma matashi ne da sauransu. Kuma wannan ta sa duk wani matashi yanzu a jihar Kano ba shi da tunanin da ya wuce ya zo ya harka ta jin daɗi. Tunda mun kusan harkar mu harka ce ta, ba harka ce ta wahala ba. Idan ka ɗauki wasu harkokin, za ga wasu, za ga kamar kanika haka da sauransu, aiki ne na shan wahala, ko kuma aikin gini haka da sauransu. Sai matasa su ganin cewa wannan ma kana daga gida ma harkar wayan nan, wayan za a iya kiran ka, ana buƙatar abu kaza, ana son giya. Za ga yawanci duk matasa ne a cikin harkar namu. So wani abun yana gani yana ƙara ba su ƙarfin gwiwa ce ga wane ɗan gidan wane ya koma kasuwa cikin ƙanƙanin lokaci, ai ya samu ɗan rufin asirinsa da sauransu. So wannan yake sa yaranmu na cikin gari yanzu suke ta shiga cikin harkar waya da sauransu. Da gaba ɗaya ina ga matasan da muke su a kasuwar ba su mutum 1,000 ba. Yanzu na tabbatar muke yanzu muna da sama da mutum 10,000 a kasuwar na matasa, wanda ma su iya banda ma masu shaguna, matasa ne da suke kamar yaran shago haka da wanda ake aika da kuma da suke dan sai da wayoyin haka na sakan haka, ko kuma a ce irin wayan glass. To shi ne dai a taƙaice gaskiya matasa ba mu da zamu ce da su a wannan lokacin, sun farga, sun ma daina ma tunanin cewa mutum lokaci ya wuce da mutum zai zauna gida ya da tunanin cewa iyayen za su ba shi kuɗi. Yanzu iyayen su ma suke kawo su da kansu cewa ga jari a ɗan fara koya musu sana'a da sauransu.
Wane irin hali ka tarar da wannan kasuwa?
Wani irin hali?
Hali ka tarar da wannan kasuwa?
Eh, to in aka ce hali, misali kamar da na gaya miki a baya, Lokacin da na zo na karɓi shugabancin kasuwar na samu ƙalubale da yawa, wanda babban abin da ya fara tayar da hankali a lokacin shine na karɓi mulki 17 ga watan Nuwamba, wato saura kwana 13 kenan a biya ma'aikatan da suke kula mana da kasuwa, kama daga masu gadi a baya da sauransu. So da na zo na samu wannan kalubalen na Allah ya taimake ni, cikin ikon Allah na samu na warware na matsalar nan. So yanzu kalubalen da muke fuskanta a kasuwar nan shine kasuwar nan yawanci muna da matsalar parking, wanda wannan abun ya daɗe na ci mana tuwo a ƙwarya, wanda tun a baya ma lokacin da muka jagoranci kasuwa, lokacin ina sakatare a lokacin, na ta yi ƙoƙari ya za mu samowa da kasuwar nan wajen parking, domin kasuwa ce kusan ce ta 'yan birni. Duk wanda zai zo kasuwar nan yana da ɗan abin hawan shi, to inda zai zo ya parking sai ga babu. To yawancin mutane maimakon su zo sai su dinga cewa, "Kai, wajen kasuwar naku ba wajen parking, ina buƙata abu kaza, kawo min guri kaza ko kuma kawo min gida." To cikin ƙanƙanin lokacin da zo yanzu na mai da hankali akan ina son lalle lalle in gyara kasuwar nan, a samar da wajen parking yadda mutane za su zo su yi kasuwancin su cikin kwanciyar hankali, kowa ya tafi gidan shi lafiya.
Ta yaya za ku magance
Ɓata gari? Kai, wannan magana da ke faɗa abu ne wanda gaskiya na ji daɗin shi sosai, don idan aka duba misali kasuwar Beirut Road tana daga cikin kasuwar da ba wai na alfahari ko don ina cikinta ba. Kasuwar Beirut Road ita kaɗai ce kasuwar da za ka je a jihar Kano da za ka je ka tarar za ka yi parking. Ina son waɗannan magana ne saboda masu kallon mu da sauraro da kuma wanda suke ganin idan misali duk arzikinka, duk tunaninka, ka zo kasuwar Beirut Road, ba wanda zai zo ya kira ka ce ma, "Malam ko kuma hajiya, me kike so zaki siya?" Ba wanda zai kula da kai. In ka shigo shago na kana son ka siya abu, in baka da shi za a ce ma babu, sai ka tsallaka da kanka je ka shiga shago ka zo ka siya abin da ba wanda zai tambaye ka me yake so. Nan ba mu da yan kayi na yi. Saboda haka abin da ya faru a lokacin shine lokacin da muka zo muka buɗe kasuwa na hankali take zama kasuwa, yawancin mu za ka ga masu hali ne a lokacin. So a hankali muke ƙoƙarin shigowa da ƙannen mu da yan uwa. Sannan kuma kasuwa ce da take da ta fara daga manyan mutane, wanda kuma akwai tarbiyya a wannan lokacin. Za ga duk abin da za ka yi ko za ka siya, in ma ka siya baka siya ba dai, still ba kowa ne ya damu cewa lalle sai ka damu ka yi ciniki ba, balle a ce za a samu rashin gaskiya ko sabuwa da sauransu. So kasuwa tana da ta samu tarihi nan ne tun a baya, wanda suka kafa kasuwar sun tsaya sun gina ta da kyakkyawan zuciya. Saboda haka a yanzu da nake gaya miki kuma muna da kan wani abun, yana daga cikin kasuwar da zaka zuwa Kano ba za ka samu irin yan kayi na yi da yawa ba, sannan ba za ka samu matasa irin wanda za ga yau a ce an kawo wayan sata ko an zuwa na rigingimu a kasuwar namu. Ba a samu wannan issue din gaskiya. Ko jami'an tsaro ma za a tambaye su, kuma su ma suna ƙara tabbatarwa cewa kasuwar Beirut tana da cikin kasuwa na waya wanda yake da tsafta a Kano. Sannan kuma maganar da yake na cewa wani irin ƙalubale ko kuma ake fuskanta a kasuwa da kuma yanayin matsalolinta, yawanci matsala idan mutum ya zo zai siya waya yanzu ko zai siyar, akwai abin da muka ƙara gaya ma ragowar 'yan kasuwanmu ƙanana masu siyan waya saka naka, idan za su siya waya su tabbatar cewa wayan da za su siya ɗin nan fa, wanda ya zo siyar da wayan ya taho da receipt na wayan, ta yadda in aka samu matsala za a iya tracing wannan mutumin. Ba wani ba mamaki ya je ya sato waya ne sai zo siyar ma ba receipt, kai kuma ka siya an je an yi tracking, sai ga an ce ka kawo wannan mutumin da ka siya ne, suka ce baka san shi ba. To wannan abin tuntuni muka riga muka yi magance wannan abin tun a baya. Saboda kasuwar Beirut tana cikin kasuwar da za ka zo ka siya wayar ka baka da tunanin fargaba cewa za a sai ma da wayar sata ko waya mai matsala. Sannan kuma masu sai da sababbin waya su ma yawancin za ga sababbi muke sayarwa, a kamfani ake sayan kayan direct ko kuma masu kawo su da ƙasashen waje. Waya ce take da receipt, take da komai da komai na cewa wannan wayan kai ka fara amfani da ita da sauransu. Wannan yana daga cikin abin da yasa muke alfahari da kasuwar nan, cewa muna da ƙarancin rigingimu haka da sauransu da mutane suke tunanin ka je za ka sayi waya na sata, da kuma yawanci za ga masu sai da wayoyin sakan ake samun matsaloli da su da sauransu.
Ranka ya daɗe, a ƙarshe wane fatan alkhairi za ka ga mai girma gwamnan jihar Kano da ma 'yan kasuwar da kake jagoranta a ƙarƙashin?
To alhamdulillah, kamar da ke wannan maganan mai girma gwamna, na farko dai ba abin da za mu ce da mai girma gwamna sai dai mu ce masa Allah ya ƙara masa jan gora, Allah ya taimake shi, domin akwai abubuwa da yawa wanda lokacin da na zo kasuwan nan, kamar na gaya miki a baya, akwai ƙalubale da na samu da yawa wajen masu kula mana da kasuwan nan da kuma marasa ƙarfi. Wanda abin da na yi shine, a lokacin da na biya su wannan kuɗin farko ne, kamar na gaya miki a baya, masu gadin mu da kuma masu kula mana da kasuwa ana biyan su kuɗi da bai taka kara ya karya biya. So a nan ina da sai suka zo suka buƙaci cewa Allah suna son a musu ƙari, don sun ga cewa abin da na yi musu a lokacin gaskiya sun ji daɗi, duba da rayuwa yanzu abin da ake biyan su a lokacin naira 18,000 ne. Suke cewa, mai girma ciyaman, Allah suna son a ɗan musu ƙarin albashi. So sai na duba na cewa kai, waɗannan mutanen nan fa, mu muna gidajen mu muna kwance, sanyi, zafi, rana, ruwa. Don akwai lokacin da kamar cikin dare haka zan kawo musu ziyara, na kawo musu ziyara ya fi sau nawa. Wani zuwa ga na zo ƙarfe 2n dare, ƙarfe 12 da asuba zan zo ga ya suke aiki. To abun takaici da abun mamaki da kuma tausayi shine waɗannan masu mana gadin nan ba sa bacci, sun hana idon su bacci. Wani kuma na samu wajen mutum uku a cikin su ba su da lafiya. Amma duk da haka na musu wani cewa kar na zo in samu mutum baya kan aikin shi. Duk mutum da ya zo akwai ɗan allowance da nake bayarwa, in ya zo zai rasa. Akwai lokacin da zago sai na tara aka ce min wane gashi can wallahi baya jin daɗi, ɗaya kuma yana da maruru a kafan shi. Wajen mutum uku da na samu, sai shi to akwai abin da ake biyan ku ne aka ana dan baku paracetamol ne haka ko kuma maganin abin haka da sauransu. Sai suka ce min wallahi ciyaman, tunda suke a kasuwa na sama da shekara 10, akwai wanda suka fi shekara 10 suna gadi a kasuwa na paracetamol ba taɓa siya musu ba. Sai abin ya dame ni sosai. Na koma na yi tunani ce mu muna gidajenmu da iyalinmu, su kuma suna nan suna ta kula mana da dukiya. Sai na koma na yi tunani, sai na tuna ko wata hukuma na jihar Kano, wato Kano State Contributory Health Management Agency, KACHMA kenan. Na je na zauna da su, na ga cewa ya za su taimake don na ji hukuma ce wacce take kula da marasa ƙarfi da kuma ma'aikatan gwamnati, wanda akwai tsari da aka yi ta yadda mutum zai biya hankali a cikin albashin shi, ma'aikata kenan. Waɗanda ba ma'aikata ba su ma za su iya zuwa su yi rajista da ƙanƙanin kuɗi su samu zuwa asibiti na tsawon shekara guda. Na je na ce kai, tunda ina da kuɗi a asusu da yawa, me zai hana mutane da masu mana gadi da kuma marasa ƙarfi a kasuwan nan na biya musu kuɗi su ma su mori wannan tsarin na mai girma gwamna na harkar lafiya, na taimaki da lafiya? Don mai girma gwamna ya tabbata yana son ya tabbata cewa lafiya ta inganta jihar Kano. Na ga cewa ya dace, na je na sa aka yi min list ɗinsu gaba ɗaya, su sama da guda 50, na biya musu wannan ragista da ake kowane mutum naira 12,000 don su amfana da wannan tsarin taimakekeniya na mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Lalle gwamna ya cika gwarzo, don wannan abu abu ne wanda har mutum ya manta, har mutum ya koma ga rayuwarsa ba zai taɓa manta da wannan abin da aka yi mishi ba. Da 12,000 a ce shekara guda gwamnati ta ɗauke ma rashin lafiya, ba za ka biya ko naira ɗaya ba, abin da ya kama daga ganin likita, gwaje-gwaje na asibiti, na abin da ya kama test da scanning, duk an ce kyauta ne. To in fact ni ma kaina na je na amfana da wannan tsarin ma. Yanzu haka na sa iyali na ciki, na fara zuwa asibiti. Babban abin da ya burge ni shine da na je aka gama gani na, a ƙarshe suka ce in ba da naira dubu abin aka caje ni magani naira 3,000, aka ce in ba da naira 300. Na ga cewa abin kamar wasa. To shine dalilin da yasa na ce kai, gaba ɗaya ya kamata duk mu sa duk mutane mu gaba ɗaya marasa ƙarfi. Babu da za mu ce da mai girma gwamna, muna ƙara masa godiya, kuma muna son al'ummar jihar Kano gaba ɗaya su ba mai girma gwamna haɗin kai da wannan abubuwa da ya kawo. Don shi mai girma gwamna, inda muke ta tunani kuma muke ganin ba ana son a rage masu shiga gidan rediyo akan mutum yana da lalura naira 5,000, naira 10,000, 20, su ta shiga gidan rediyo suna cewa taimaka musu. To wannan tsarin gaskiya ni kaina zan taya mai girma gwamna da wannan ita hukuma da KACHMA nan ƙara wayarwa da mutane kai don su rungumi wannan harka. Harka ce wacce za ta taimaki mara ƙarfi, su kansu masu ƙarfi ma mora suke, balle kuma kai da baka da ƙarfi, a ce an ɗauke ma rashin lafiya sama da shekara guda. Gaskiya babu za mu ce da mai girma gwamna, Allah Ubangiji ya sa a gama lafiya, Kuma dukkan abin ƙi Allah ya kare shi, kuma Ubangiji ya ƙara haɗa kansu da shi kansa mai girman mai gidanmu gaba ɗaya, wato Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, Madugu uban tafiya. Gaskiya ba abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah.
Kwamishinan kasuwanci, al'ummar kasuwa.
Sannan kuma kamar da na faɗa baya, wannan ita hukumar lafiyar nan ta ƙarƙashin kwamishinan lafiya da ES ta wurin wata ES ta wannan hukuma, wato Dr. Rahila Muktar, mace ce mai kamar maza. Duk inda ka je za ka ce aiki, duk inda ta je, ina za ki aiki, da ke na ki aiki, ta hana idon ta bacci don ta tabbatar cewa lafiya ya inganta a jihar Kano. Gaskiya ba mu za mu ce da ita sai da mu ce mata Allah ya saka mata da alheri, Allah ya kara mata ƙarfin gwiwa, da kuma duka kwamishinan da suke dafa mai girma gwamna, muna godiya sosai. Allah Ubangiji ya ƙara taimaka muku, ya kawo mana duk abin ki da sauransu. Na gode, salamu alaikum.